Amin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Kawu Samaila ya fusata bayan majalisa ta yi watsi da kudirinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata mai wakiltan Kano ta Kudu a majalisar dattawa, Kawu Samaila, ya bayyana cewa baya tsoron yiwuwar dakatar da shi daga majalisa, yana mai jaddada cewa kasancewarsa sanata ba ita ce ginshikin rayuwarsa ba. Furcin nasa ya zo ne bayan majalisar dattawa ta yi watsi da kudirin da ya gabatar wadda ke nema a gudanar da bincike kan abin da ya bayyana a matsayin wasu kurakurai da kuma zargin ware kasafin kuɗi ga wata hukuma da ake ikirari babu sahihancin kafata, wadda ya danganta da ofishin shugaban ma'aikatar fadar shugaban kasa, wato chief of staff. Bayan kudirin ya gaza samun amincewar majalisa, Sanata Kawu Samaila ya ce, "Bana tsoron dakatarwa, zan iya rayuwa ba tare da majalisar dattawa ba." Kalaman nasa sun haifar da muhawara tsakanin masu bibiyar harkokin siyasa, inda wasu ke kallon furcinsa a matsayin nuna jajircewa wajen ci gaba da bayyana ra'ayinsa kan batutuwa da ya yi imani da su sun shafi amfani kuɗaɗen jama'a. A wani hannu kuma ku ji babban kotun tarayya da ke Abuja ta ba da belin tsohon ministan kimiyya da fasaha Uche Nnaji kan naira miliyan 20 bayan ya musanta tuhume-tuhume shida da hukumar ICPC ta shigar a kansa kan zargin amfani da takardar shaidar karatu ta bogi da kuma almundahanan kuɗi. Mai shari'a Joyce Abdul Malik ta umarci Nandi ya gabatar da mai saya masa guda ɗaya, ma'aikacin gwamnatin tarayya mai matsayi daga mataki na 15 zuwa sama, tare da wasu sharuɗan kotu. An ɗage saurari shari'ar zuwa ran 21 ga watan Satumban 2026 domin fara cikakkiyar shari'a. ICPC ta ce an kama Nnaji ne bayan ya ki amsa gayyatar hukumar yayin da ake zarginsa da gabatar da takardun shaidar karatu na bogi lokacin da aka tantance shi domin naɗa shi minista. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.